Kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Mr. Lukman, how are you?
I'm fine. Hello. How are you?
Muna ganin littafin ta yana kawo.
Oh, really?
Zara tana da abokanan takun saƙa a school ɗin nan.
Gyamban baki ne da ke da ana yi miki magana baki magana bakin wani wannan.
To ai ba sallama ka ba, ballantana in amsa. Ka yi gaisuwa mun karɓa, kuma ina ganin dai kamar mun fahimce ta ko?
In ke gaya haka, ya kora kawai saboda tana baki na kashi.
Kai in mata mutu ne ni in samu in ga gawar ta.
Za mu je a kai ka ƙofar gidansa ko kuma haɗa ka da shi.
Okay. Ina son ka bani tracker information mandate. Akwai matsala babba.
Matsala? Wace irin matsala ga ya mu?
They went to the police station to report.
Da motar tawa aka tafi police station?
Buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya sharri ku ba ƙarami ba.
Wace ce ba ta shiri da Zara?
Ke dalla Zara, daga yau ba na son ki, na tsane ki, na tsane ki kuma ba zan ƙara son ki ba daga yau.
Amma dai bai kamata ka faɗa mata irin wannan maganar ba.
Idan kika sake min magana, waɗannan zane bin da aka yi miki sai ne miki huɗa a sama. Ki na tsane ki, stupid vagabond.
I hate you!
Dan Allah don Annabi kar ki illata.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Haka ne, ka bari dai idan ka zo dai gaskiya sai mu yi maganan da ya dace.
Shikenan.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Kuka ce ba a yarda kun gan shi ba?
Ba su yarda ba, Umma. Duk yadda muka yi sun hana mu, sun ce mana wai likitoci ne a kansa suke aiki.
Amma wannan wacce iriyar cuta ce ta samu wannan bawan Allah muna tare da shi?
Kin ga Umma, likitan ya ce mana wai wani ciwo ne a zuciyarsu ko coronary heart disease, sannan kuma ciwon ba a warkewa. Sai dai idan ana treatment yana yin sauƙi kuma ana gujewa matsalolin ciwon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kin san da muka yi magana da direban sai yake ɗan kwakwantar mana da hankali. Ya ce ciwon dama ya saba yana tashi irin haka, amma kuma idan har aka je ya anshi treatment sai ya ji sauƙi. Amma wai wani abu ne yake sawa ciwon ya tashi.
Amma duka ba wannan ba, kun sani mai ban mamaki ga baki ɗaya. Tun da muka je ba mu ga wani daga cikin family ɗin shi ko wani ɗan uwan shi shaƙiƙin sa a gurin ba. Daga shi sai yaran shi ba suke jinya.
A'a, ni a gani na ai wannan ba wata matsala ba ce. Saboda kin san su irin masu kuɗin nan dama can in suna jinya akan ɗaukan musu waɗanda za su taimaka musu ne da jinya, musamman waɗanda suka ƙware a fannin jinya.
Amma duk da haka Umma, wallahi duk abin da za a yi maka bai kai ya ce ɗan uwanka ne akan ka ba, musamman ma a ce matarka.
To, kin gani? Wannan kuma gaskiya ne.
Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya.
Waya mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Amma duk da jiran da aka sa na yi, ya kamata a saka wa zuciyata da sallama.
Komai ai ana yin shi ne a yanayin da ya dace.
Sallama ma tana da yanayi ne?
Komai ma yana da yanayi ai.
Kinga, naji. Ba ni in goge hotunan nan da hannuna.
Ban gane ba Ahmad. Wai kai me yasa wai ka damu dole dole sai ka goge wa'annan hotuna?
Saboda ba na son ran Umma ya sake ɓaci. Na ce ki bani in goge hotunan nan. Me password ɗin?
7171.
Gashi nan, na goge.
Ka dai goge dai kwafi ɗin dai. Ko ban yi posting a status ɗina ba, dole ne gidan hoto za su yi posting a handle ɗinsu. Saboda ka'idar kowane gidan hoto ne su tallata aikinsu. Kuma sannan ni na riga na saka a status ɗina. Sannan na tura a group ɗinmu na makaranta, na kuma tura ma ƙawayena. Ko ka isa kana wishing ɗina ne?
Aisha, me yasa ba kya jin magana? Me yasa sai da kika yi posting?
A'a, to me laifi na kuma yanzu? Da kanka fa ka anshi wayan nan kuma ka goge hotunan. A'a.
Tambayar ki ne, me yasa kika yi posting?
Ni fa ban yi posting ba fa. A status ina kawai na saka. Inda dai na yi posting a TikTok ina ne ko Instagram, a nan ne nake da followers da yawa. Da a ce a nan ne ne posting, cikin minti 1 zai karaɗa dukkan shafukan yaɗa zumunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, kin kashe ni, kin kashe ni. In Umma ta ji labarin nan da matsala wallahi. Ban san ya zan yi ba, kin kashe ni wallahi.
Inda ka mutu da baka tsaya anan kana karanto min wa'annan wasiƙun ba. Kaga zan shiga ciki, dama na riga na gaya maka cewa Umma ta sa na aiki. Sai mun yi waya.
Kinga, jiki, jiki, jiki.
Da Allah Nabila, zaki iya zuwa gidanmu yanzu? Ke kike wani maganan wani gyaran jiki. Wallahi wallahi Nabila, akwai babban babban matsala fa nake gaya miki. Wallahi matsala gagaruma ma a gaya miki, sai dai kin zo kawai za mu tattauna.
Gaskiya Aisha bata kyauta ba, ta jiƙa ma aiki.
Wallahi ban san me yake damun Aisha ba. Sai da na ce kar ta yi, kar ta yi. Saboda ta fahimci idan na zo zan karɓo ta ungogi. Shi yasa ta tura wa ƙawayenta sannan kuma ta ɗora a status.
Gaskiya bata kyauta ba.
Kaga, yanzu menene mafita?
Ni fa inda na san mama, wallahi za ta iya cewa a fasa auren nan.
To ai abin da nake tsoro kenan.
To yanzu sai dai mu abu ɗaya.
Wani ina son dama in tambaye ka. Me yasa ba za mu yi aure ba? Kana so na, ina son ka. Wannan rayuwar bai kamata ba. Abin da ya kamace mu, kawai mu yi aure tunda muna son junanmu. Amma ai ta wannan rayuwar ba zai mana ba.
Ai abin da mata ba ku ganewa lokacin. Shi aure da mutuwa da haihuwa duk shi sai lokaci ya yi. Lokacin abu ya yi za a yi shi. Ai ba wani abin sauri a ciki ai.
A yanzu kana nufin lokaci bai yi ba kenan?
A gaskiya ne lokaci bai yi yanzu. Saura. Saura.
To Allah ya kai mu lokacin.
Me kake yi? Kana chatting?
Wallahi na ɗan duduba update, ina ɗan yau a nan. Ya baki ma sha kuma ba yau, ni na ga kamar yau ba ka jin shan komai ne. Ni abin na mamaki.
Na ci mana.
A sha lemu. To ai wannan baki wani sha ba ai.
Na sha mana.
A abin da kika sha. Ba yau ce ake mata yin fanta yake da nayin ɗinta. Ce dan da na san ki ban taɓa ganin kin sha lemu haka kin ajiye shi ba sai yau. Ya lalle yau kin ban mu tarihi. Kin kafa tarihi.
Ai kwa bari ka ji. Yau ba zan kafa wannan tarihin ba, bari ka gani ma.
A Allah.
A ta.
Na ga alama ba ki ban tarihi.
Ai na sha, na yi ƙoƙari, kalli fa. Na kusa sha rabi.
Muna yi muna hira ma za ki ci abin.
To kuma ka ci wannan ba tarihi. Wacce kake yi?
Wallahi kin san ina son duba aji ne. Kuma aji ne.
Saboda a ga mata.
Ah, ina ganin shugaban ƙasar Russia ne. Wannan shugaban Wagner ɗin nan na Russia.
Yayi. Har ciki na fara matsawa fa.
Ya ga me faru?
Yajin nan da na ci ne.
Ki shiga toilet ma.
Oyo Allah na. Da gaske nake maka fa.
Ga toilet nan ki shiga.
Oyo ciki na.
Ah, subhanallah, ke kafa ki mutu mana a nan fa. Da baka ta zo ta mutu mutum ya shiga uku. Hai. Hello?
Kai ya ake ne sai damuna kake da kiran waya? Lafiya, me ya faru ne?
Kai da Allah ma baka watsake da Allah ka mun yi magana da ke da akwai matsala ne.
Ai dama na sani. Idan har na ga kiranka na san kullun ka yayi ruwa. Kar ka damu. Ina da extra garin da zan baka dama shi kauri. Faɗa min me yake faruwa.
Na samu Bilkisu magani ne a cikin lemu ta sha, gashi yanzu ta faɗa gaba na, yariyar nan ina gani kamar ta ma mutu fa.
To kakka damu, yanzu faɗa min me kake so a yi.
Na rasa yadda zan yi wallahi, saboda ka san matsalan hotel ɗin nan, su suna da CCTV kyamara ne, gaba ɗaya kyamarori ne kewaye da hotel ɗin nan, kuma ba wata kyamarar da bata ga na shigo da ita ba. Yanzu na ce zan ɗauke ta in fita da ita haka da akwai matsala. Kuma ka san cewa ko na ɓoye kaina ko guduwa zan yanzu in batta a nan wurin, in gudu in batta, ko na je na gudu wata rana sai an gano ni na kashe ta.
Kar ka damu, a cikin irin matsalolin da ni na warware, wannan ƴar ƙanƙanuwar matsala ce. Ko ka manta sunan ne? Alhajin Jarfa.
Me za ka yi?
Abin da nake so da kai kawai, ka turo min adireshin hotel ɗin yanzu. Sa'annan kuma duk yadda za a yi, ka kwance lambobin motar nan gaba da baya. Kuma duk yadda za a yi ka sabo ta a kafaɗa, ka sa ta a bayan mota. Shine kawai abin da nake so ka yi.
A bayan kujera ko kuma a cikin boot?
A'a, kar ka yadda ka saka ta a boot. In ka saka ta a boot, ai 'yan sanda za su kama mu. Ka saka ta a bayan mota. Idan na zo akwai abin da zan sa ta yi a bayan mota, akwai abin da zan yi da ita a bayan motar nan. Ba wanda zai ɗauka gawaci.
Wai me ne malam na kake ta cikin damuwa akan wannan yarinyar dan bata dawo gida ba? Ba fa wannan ba ne karo na farko da ta fara kwana a waje.
Tabbas ba karo na farko ba kenan, amma hankalina ne bai kwanta ba. Tun jiya nake kiran wayan yarinyar nan, har yanzu a kashe. Wannan abu shi yake tayar da hankali.
Subhanallah.
Na ga jiya ko bacci baka yi ba. Wataƙila ma ita tana can tana baccinta, tana shirholiyarta.
Tashi ki bani wuri. Ba na son jin wannan magana.
Baka.
Bari in ƙara trying in ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina? Da Allah ko cikin lamban samarinta kina da lamban wani ki bani in ƙara gwadawa?
To ayo ni lalacewar na bai kai haka ba.
Ina fata dai duk sayan da zaki kin samu a nan wurin ku.
Komai na samu, babu abin da ban samu ba.
To yanzu ina ga sai mu tafi ko?
Magana da ke ciki na. Ka san yanzu idan ba yi muka yi aure ba, asirinmu zai iya tonuwa. Auren nan da zami shi kaɗai ne zai iya rufe komai.
Irin wayannan magana suna da muhimmanci, ba wai magana ba ne da za a iya yin ta a ko'ina. Ki bari sai mun keɓe wuri sai mu zauna mu maganan nan. Ki shiga cikin moto da Allah mu ƙarasa maganganun da za mu yi. Bai kamata a ce mu tsaya a waje haka mana irin wannan magana ba.
Ina jin ka.
A kina jina kuma akan
Akan me kuma? Ashe baka ɗau tattaunawa da muka yi da muhimmanci ba kenan.
Ah no, sorry, na ɗan sha'afa ne wallahi.
Saboda cikin ba a jikinka yake ba?
Wallahi ba haka ba.
Ina jin ka. Yanzu menene mafita?
Abortion.
What? Abortion? Saboda cikin ba a jikinka yake ba za ka ce abortion?
I think that is the only solution da muke da shi.
Ni kuma aure shine mafi a'ala. Saboda a da an yi rayuwa. Yanzu sai mu koma mu roƙi Allah. Idan ya so sai mu yi duk abin da za mu yi.
Gaskiya ni dai ba haka ba.
Kai gaskiya mene?
Kin ga, da Allah ki bari a yi abortion. Kin ga kullum kwanan duniya fa cikin nan fa ƙara fa girma yake.
Na san illar zubar da ciki, don haka ba zan zubar da ciki na ba.
Wani irin tuƙi kake haka ne? Ka zo a traffic na farko da ƙyar muka sha. Wannan traffic na biyu banda ma Allah ya kiyaye kaga. Abinda nake so da kai, ka daina shiga yanayi na damuwa da mutane za su fahimci cewa wai muna tare da wani matsala. Sannan in banda ni da kai, waye ya san muna da wata matsala? Haba.
Look, ni yanzu abin da nake so ka gaya min, daga nan ina za mu yi? Ina muka nufa kawai shi.
Idan so samu ne, mu tafi ɗaya daga cikin dandan ɗinka sai mu kira doktan sai zai duba ta. Saboda gaskiya zuciyata tana bani yarinyar za ta iya rasa ranta ba. Wallahi za ta iya mutuwa.
Yanzu ka san Dad yana asibiti, kuma ni gaskiya ni ba zan iya zuwa gidansa ba gaskiya.
A'a, ba za ka iya zuwa gidansa ba kuma kace cin dukiyarsa, haba mana.
To ai haƙƙina ne.
Duk dukiyar da yake da ita ai tawa ce, kakka manta ni kaɗai ne faɗansa, kuma sannan duk wata sai an tura mun kuɗaɗe a fa account ɗina. Ni ban da wani matsala na wani ai wani financial problem ne ai.
Abin da zai faru kawai mu je wata kwanan nan, in muka je muka sha wata kwanan gaban nan akwai wani asibiti na wani abokina ne, wani Dr. Awal. Mu je kawai mu duba ta a gurin. Mu je kawai mu ya duba ta, insha Allah kawai mu ni dai hankali na zai fi kwanciya.
Kana ga zai iya solving wannan issue ɗin?
Insha Allah.
Problem ɗin?
Ba wata matsala, ƙwararren likita ne, abokina ne, na san shi na gaya ma, kawai mu je.
Mu je.
Kaga ina zuwa, ba ni makullin motar da Allah, ba ni zaka je kashe mu a banza a ofi duk ka ji ka daga hankalinka da Allah.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka mara.
Wai kina nan har yanzu baki tafi makarantar ba ne?
Wallahi Umma, kin gani nan. Wani assignment ne aka ba mu, kuma lecturer mu ya ce typing ɗin shi za a yi masa. To shine nake ta sauri in ƙarasa saboda in je cafe ɗin can a cire min, in je in yi submitting ɗin shi.
Ya kamata to ki hanzarta ki yi da jiki, kada ki makara don lokaci ya kusa ƙurewa.
To ai Umma, ai lokaci ya riga ma ya riga da ya gama ƙurewa ai. Yanzu kawai tashi zan yi in je.
A'a, ba dai hakin gama ba.
Umma, na riga da na gama. Ai dama na faɗa miki cewa ƙara shi ne. Yanzu kawai tashi zan yi in je in samu Napep in ɗauki drop kawai je ya sauke ni.
Na barin koma kicin.
To Umma.
Abin da ya kamata a yi. Ki hanzarta fa.
To Umma, ai na ƙarasa.
Zan yi aikin nan ne kawai saboda shi, kuma ba don ita ba, saboda na daina irin wannan aikin.
Ka santa ne dama?
A'a, wannan aikin is illegal work to me as a doctor. Zan baka shawara kada ka sake shiga aikin da ba aikinka ba. Domin yarinyar nan ta kusan mutuwa.
Bata dai mutum ba dai ko doctor? In dai bata mutu ba da sauƙi doctor.
Bata mutu ba, amma ta sha wahala. Me sunan maganin da ka bata?
Ai wallahi tallahi ni ma kaina ban san sunan maganin nan ba. Wallahi wani abokina ne kawai na mai complain, na ce mai gashi gashi, ya ɗauki maganin ne ya bani, ni kuma na mame ta na danna mata shi. Wallahi ba yadda ban yi da yarinyar nan ba akan ta zubar da cikin nan. Saboda dakta ba daidai ba ne kamar ni dakto a ce ana zo ana maganan ciki ko wani haihuwa ko wani me ya haɗa da wani maganan ciki ko ba haka ba dakto?
Haka ne.
Ka gani shi yasa wallahi in ba haka ba ni ma wallahi ba wai na yi wai dakto nawa ne ko nawa kake so ni zan biya ka, ko nawa ne zan biya.
Aikinku yana da tsada.
Ni fa kalla ko fa nawa ne zan biya, ko nawa ne zan biya, ni dai fata na dai kar ta dai mutu. Aiki a yi nasara kar ta mutu don Allah dakto, kar ta mutu don Allah.
Kuɗin aikinku ₦150,000. Sannan za ka sa min hannu a takarda na tabbas ka yadda.
To me ka wani maganar sa hannu kuma? Eh?
Kakka damu, ka sa hannu, mu dai burin mu aikin nan ya zama an yi su.
A irin wannan fa aikin fa ba fa a sa hannu fa ba.
Kakka damu, sa hannu wannan in Allah da za a yi successful. Kakka damu.
Ni zan sa hannu a
Kakka damu, kakka damu.
Za ka sa min hannu a nan tabbacin cewa ka yadda ko da yarinyar nan ta mutu.
Ko da ta haba alaji. Ya za ka kawo irin wurin irin wannan mutumin kai da ka ce min mutumin nan zai iya yin komai saboda kuɗi?
Zai yi komai, kakka damu, kakka damu, sa hannu.
A'a ni fa ka san ni fa ni na fi so in yi aiki na fa in biya fa, ni na fi so kuɗi na samun magance min maganin komai, ni ba ruwana.
Zai yi, kakka damu, za a yi aikin nan successful, doctor, kakka damu. Maganan kuɗi ba matsalar mu bace.
Ni na gaya ma zan biya ko nawa ne kuma a ce kuma matsa kuma.
Shi aikin nan da kake gani ba komai ake yin shi don kuɗi ba. Ni ma na yi irin wa'innan aikin a baya. Amma yanzu na daina, amma yanzu zan yi don kuɗi. Ina shawartar ka da ka bari tun kana da daman bari kafin dole ta saka bari. Ga takarda zan baka ka sa hannu.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurin Ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarki.